Kiyama ta tsaya sai an riƙa yi.
Ƙwarai
Kuma baka isa ka hana a yi musulunci ba, har kiyama ta tsaya sai an riƙa yin musulunci. To me yasa zaka cusa ma kanka wani abu da zaka mutu bakin ciki kan shi, abin da Allah bai saka ba? Shi abin da Allah ya gaya maka, lakum dinukum waliya din.
Haka.
Iyaka ka tallata addini kawai, ka karanta, ka faɗi falaloli na addini, ka karanta, ka fassara. Faman sha'a Falyumin, wanda ya ga dama ya yarda, wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya butulce.
Falyumin.
Sannan sai aka ce maka la ikraha fid dini, babu tilas a cikin addini.
Fiddini.
Kenan an canza tsarin abun, wasu aka ce wanda bai yarda ba shi kuma in ka ganshi ya kashe za ka yi.
To.
Wannan ba a musulunci bane, ba a Qur'ani bane. Eh, musulunci ne na bayan fage, amma ba na Qur'ani ba. Musuluncin Annabi Muhammad babu wannan. Kuma da muka riga muka yi analysis, sai muka gano fitinannun ma kwata-kwata a Najeriya sun yi yawan duniya su kai 2%.
Haka yake.
2 cikin 100. A ɓangaren musulmi kuma inda suka fi yawa, to a musulmi sun yi ƙoƙari su kai 5 cikin 100, shine 5%. Amma su matsalar da suka samu shine sun ɗauka da sun yi masallaci, in aka zo aka kewaye wannan masallacin, sun ɗauka duk mutanen su ne. Kwanan nan wani abu ya faru a Mubi ta Adamawa. Wani limami ne na masu ƙaryar sunna, yana miƙewa bayan rasuwa a Sheikh Tahiru Usman Bauchi, kawai sai ya wata mummunan magana kan shehi bayan ya rasu, irin abun nan dai da suke yayi. Ya ɗauka wai duk mutanen su ne. Wallahi malam, sai aka yi mai kukan kura, aka yayi moshi daga saman mumbarin nan.
Dole ne. To.
Aka yi kundun bala da shi.
To.
Wasu suna ai kaza ai kaza, abubuwa da suka ya matsayi, dole sai da jami'an tsaro suka zo suka cece shi.
To.
To kaga wannan amsa ce. Yanzu haka masallacin ma an rufe shi, sai dai in bayan mun yi magana da wanda ke unguwai daga baya aka buɗe. Saboda shi abin da yake ɗauka wai da ya ga al'umma sun taru wurin sallah. To ku ke da wannan aƙida ta cewa ba a bin kowa sallah sai mai aƙida ku. Mu muna bin kowa sallah. Kai je ka diba ma ka ga ɓangaren yan Shi'a, za ka ga ba ma wani masallaci suke zuwa wani wuri ba, nan inda masallatan ku suke nan suke yin sallah.
Ƙwarai ku.
Mu ma duk inda muke zaka ga inda masallatan ku suke nan muke haɗuwa mu yi sallah. Kuma muna da masallatayyan mu, amma bai hana kuma idan sallah ta kama mu mu yi ta inda kuke.
Gaskiya ne.
Eh? To su sai su ɗauka wai duk wanda ya zo ya bi su sallah wannan abin shikenan. In kuna so ku gane ku nawa ne, don Allah wannan jam'iyya ku yi ƙoƙari ku kirkiro ta, Izala People Party, wato IPP. In dai kuna so ku gane adadin ku, don Allah ku yi ta.
Ƙwarai ku.
A hiddo wannan fatin mu ga yadda za a yi, ku tsaya zaɓe.
To.
Ba wai barazana za ku riƙa yi ma gwamnoni in ba a yi kaza ba ba za mu yi zaɓe ba. A'a, ku hiddo jam'iyyar ku, ku sa mata Izala People Party, IPP. Ku sha mamaki. Da Allah ku fiddo ta, ku gane gabaki ɗayan ku a ɓangaren arewacin ma 5% ne waɗanda suka fi kowa yawa fa.